A gurina, to in waya ce ban da ita, sai ka ban hanya in wuce.
Me yasa kike tunanin waya nake buƙata a gurinki?
Saboda kayan min kama da barayin waya.
Kin canka, amma ba waya zan ƙwace miki ba. Soyayya ki nake nema, kuma dole ki bani.
Na san shaye-shaye ba kalan haukar da ba ta sawa, amma ka sani ko kasuwa ka je siyan kaya, akwai original akwai kuma local. Kuɗin su dole ne kuma ya bambanta. Ka je ka nemo ɗan dagaji irin ka.
Ke ce mace ta farko da ta iya tsaya a gabana ta gaya min magana san ranta. Amma meye dalilin da yasa ban miki ba?
Ba arabi, ba boko, ba sana'a, ba sa'a, ba mutunci, sai dai tozarci. Sannan kuma ka ce kana so na? To ko a lahira aka baka mace kamata, in ma ka ji da result mai kyau. To kai gode wa Allah. Dama tun farko sai da na yi tunanin da rago maza nake magana. To tunda ka iya dukan mace, ka jira ana faɗa a gidan biki ko suna. Zan kira ka ka zo ka ɗaura zani. Dan kai dai ba za a tura ka faɗan maza ba.
Zan nuna miki kwani namiji ne.
Assalamu alaikum.
To fa, babban bako. Dan kai ka zama bako a wuri.
Kai, Malam Ya'u. Ko ido na ne?
Babu wani. Ai
Kai ne ko ido na ne?
Ai babu wani abu. Ni din ne dai. Saduwa ta yi wahala.
Ashe rai kan gare Malam Ya'u. Allah yayi za mu sadu.
Wallahi tallahi. Ina zuci zucin Allah i bani lokacin da zan dan samu a yanke uzuri, wallahi in je in ziyarce ka. Wallahi kaga dai gashi ba wani waje ne mai nisa ba, ko dan babur ɗin nan yaro zai iya ɗauka ta ikai.
Ni gashi ban zo wurinka ba. Kai ma gashi baka neme ni ba.
Wallahi.
Sai yanzu kuma Allah ya kawo wani dalilin da yasa za mu haɗu.
Dalili?
Eh.
To gaskiya ne.
Dalili mana.
Na'am.
Wato bari dai in ma bayani. Ni dai na hau babur ne na Adesau. To sai ya zamanto cewa Allah da ikonsa sai na mance wasu kuɗi.
A babur ɗin?
A baburin.
A lalle kai ka a huce kake.
Sai ya kasance cewar kuma kuɗin na amana ne. Aka bani ajiya sai na mance. Hankali na yayi mugun tashi. Na duba gabas, na duba arewa, na duba kudu, na duba yamma. Na dudduba dai ban ga ɗan adaidaita sahun nan ba. Na ringa bin hanya, duk wanda gani sai in ringa zuba ido ko zan ga ko shi ne. Sai in ga ba shi ba ne, kuma ni ban gane siffarsa ba sosai ba.
To ga lamba a jikin babur?
To Ina ban ɗauki lambar ba, ban haddace lambar ba.
ina ake kula da ita.
Kawai sai can ina tsaye dai, na to ina tafiya sai can sai ga yaro akan babur. Baba, baba, sai na waiga sai na ga shi. Sai Ya dawo.
Ya dawo?
Sai ce da ni, baba, kai ne kaɗai wannan ɗauka a baburin nan. Kuma sai na ce bari in dawo wajen da na sauke ka ko Allah zai sa ko kai ne in ganka. Kawai sai na ce da ni, ai baba, wannan kuɗin ka ne kamance a cikin adai sahuna, kuma.
Kai kaɗai na ɗauka a ciki. Na ce eh, gaskiya ne, haka ne.
Ka amma wannan yaro ya kyauta.
To shine sai nake mai tambaya cewa yaro, kai kuwa ɗan wance unguwa ne? Sai ce ai unguwarmu, sunan unguwarmu Tukurwa. To eh, ya sunanka? Affan sunansa. Ya ce da ni kuma ƙofar gidanmu kusa da tsamiya yake, yana kallon tsamiyar. Kuma sunan babana da na tambaye ya ce sunan babansa Malam Ya'u.
To kaga saduwa da ta yi wahala.
Na'am.
Yara yanzu gashi kamar jansa ake.
Ƙwarai kuwa.
Affan ai ɗanka ne.
Ɗana?
A'a, yaron wurina ne. Yaron wajena ne Affan.
Ikon Allah. Ai shi na gaya maka na ce komai sai dalili yayi. Yanzu gashi da dalilin yayi na zo na same ka kuma mun haɗu. Yau shekarar mu ɗaya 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 shekara 14 rabon da mun ido biyu da tsakanina da kai.
Gaskiya ne.
Amma ta dalilin ɗan naka Affan gashi Allah ya haɗa mu.
Gashi shi kuma yana 19. Yana 19 yanzu.
Shekarunsa.
Ƙwarai kuwa.
To yanzu abin da za a yi. Daman ɗan wasu abubuwa ne na toma da su. Kaya ne na kawo maka da kai da mai ɗakinka. Mai ɗaki na ta baiwa mai ɗakinka kaya kala biyu. Ni kuma na toma da kala biyu da kuma ɗan sabulu da mai a ciki. Akan dalilin abin da yaron nan ya yi mun.
To, abin da zan ce Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ba komai zan duba ba, ba kuma fin ƙarfinsu ne.
Na'am.
Ka iya ɗaurowa ma ka kawo.
Gaskiya ne.
To tunda sanadi ya kawo shi sanadiyya Affan.
Na'am.
To kuma ba nawa ba ni kaɗai. To Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ya girma?
Alhamdulillah.
Madalla, godiya ne.
To akwai hanzari ba gudu ba. Tunda ya zamanto cewar Allah ya kawo silar da zai zamanto a haɗa wani zumunci kuma mai ƙarfi fiye da na da.
Gaskiya ne.
To shine ni na ɗauki alƙawarin ina son zan baiwa yaranka 'yar wajena.
Kuma dai?
A'a. A haɗa auren sunnan.
To ai kenan, to ai Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin.
Kuma yaron wajena ai yaron ka ne.
Ƙwarai.
Ko ba ni da rai yau ka ɗauko ƴarka ka zo ka haɗa shi.
Na'am.
To in Allah ya yarda mahaifiyarsa ma ba za ta ce komai ba.
Alhamdulillah.
Tunda ta san ni yanda muke tare da kai. Tunda mun je to wajen sa da kai.
Tun ana Ƙwarai ƙwarai.
To saboda haka kuma shi abin da aure yake so, bincike da aka ce a yi, ka gane wane ne mahaifinsa ko mahaifiyarta, menene tarbiyyarsu. To kai in ka yarda da tarbiyyantar da naka sai ka haɗa, sai a samu zuri'a ɗayi ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Yawwa, shine abin da yake faruwa.
Madalla.
Allah ya haɗa kawunan su.
To godiya nake, Godiya nake.
Yawwa, ai ka san mutumin yanzu sai a hankali.
Sai a hankali.
Su kuma Allah ya haɗa kawunan su.
Amin, amin.
Allah ya haɗa kawunan su.
Amin, Amin.
Godiya nake, godiya nake.
To masha
Kuma in na shiga zan same ta, zan mata bayani ta fare man magana kafin ni na yi.
Insha Allah.
Godiya muke.
Madalla, madalla.
Babanki ya zo min da wata magana ɗazu. Ya ce zai aurar da ke ga ɗan abokinsa.
Umma, yanzu Abba sadaka zai ba da ni?
To ya zaki, kin san dai halin mahaifinki. Idan ya sa kansa abu, idan ya ce abu babu wanda ya isa ya hana shi. Haƙuri zaki, Allah isa ka shi ya fi alkhairi.
Ni Umma, wannan ba alkhairi ba ne a gurina.
To kin san dai mahaifinki babu wanda ya isa ya hana shi abu tun da dai ya niyya har ya furta ku dole ki haƙuri.
Yanzu Umma, abin da nake ji a wani gurin shine zai faru a kaina?
Wa inna ilaihi raji'un.
Kai ma labarin mutuwa ya zo ma ne?
Na gama shiryawa tsaf don komawa lahira da zama.
Affan, wani bala'i ne yake son tunkaro ni.
Ke tunkaro ki yake, ni kuma na riga da na shiga.
Affan, wai aure za a yi mu.
Ni ma haka, aure za a mu.
Da gaske?
Shine dalilin da ya sa kika ji ina waya da ke ba dariya.
Iza, har ka sa na yin damuwa akan nawa auren. In gama gina soyayyarka a zuciyata da rodi da kankare? Sannan mahaifinka lokaci ɗaya ya ɗauko ka tafi a zo yi min rusau?
Karki ɓatanci ga mahaifana. Ya kamata ki saita kalamanki.
Ba ɓatanci zan yi ga mahaifinka ba. Wallahi Affan, gurin 'yan sanda ran je in shigar da ƙara. Zo gidanku a bi min haƙƙina.
Karki kalli iyayena a matsayin masu laifi.
Wallahi sai na kalla Affan, haka iyayen nan suke. Da zaran sun haifi ɗa mai kyau sai su ce auren zumunci za a yi. Wallahi, wallahi Affan, ba da wasa nake ba. Wallahi in dai ba su janye ba sai na zo da 'yan sanda a bi min haƙƙina.
To ke kuma fa da aka ce za a miki auren, ni kuma sai in ce me?
Wallahi, wallahi ba wanda ya sai min auren dole. Kai kuma yanda kake ruwan malaman nan, duk abin da aka ce maka a gida bi za ka yi. Hello? Hello? Hello Affan? Yanzu Affan kashe wayan nan kai. Na shiga uku. Wayyo Allah.
Ki kalli dama sai ki ganni ki ce da ni abokin rayuwa. Ki bani dama guda ki zauna da ni abokin rayuwa. Ki ta da ni tsam dan jiki na yau yayi rauni abokin rayuwa. Baki na ya rasa ɗanɗani, idaniya an dishi gani ba.